Sunana Ismail Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da Na Momee Gombe.
To Ismail Haruna, ga ka a jihar Kano. Menene makasudinka na zuwa jihar Kano a daidai wannan lokacin?
To gaskiya abin da ya kawo ni Kano shine Momee Gombe. Ita na zo in gani a cikin garin Kano. Ina yin Momee Gombe fiye da tunanina.
Mun ji a sunanka an sa na Momee Gombe. Ya aka yi wannan sunan ya samo asali?
To bayan shekara 2 da suka wuce, na taɓa zuwa garin Kano.
Daga ina kenan?
Daga Bauchi, domin in ga Momee Gombe. To da na zo ban ganta ba, aka mayar da ni a cikin kwana 3. Shine aka mayar da ni garinmu Bauchi, sai 'yan garinmu suke mun dariya da sauran suna ce mun na Momee Gombe ya je ya sha wahalan banza bai ganta ba. To sunan da ta kama ni kenan, na Momee Gombe. To ni kuma ina son matan gaskiya fiye da yadda nake son kaina ma matan.
To a dawowan nan da kai na biyu, aƙalla yanzu ka kai kwanaki nawa ko sati nawa ko wata nawa?
To gaskiya dawowan nan da na yi Kano bana domin in ganta, na kai aƙalla wata 4, amma ban samu ganin ta ba.
Baka samu ganin ta ba har zuwa yanzu tsawon wannan wata 4?
Gaskiya ban samu ganin Momee Gombe ba.
Ka samu ka yi magana da ita a waya?
Eh, na samu na yi magana da ita a waya sau ɗaya. Daga nan har yanzu ban samu hanyar da zan sake yin waya da ita ba.
Momee Gombe ta san da zuwanka?
Gaskiya daga na yi waya da ita dai sau ɗaya, bata sake jin ƙishin wani abu ba game da ni. Ni kuma ina son matan sosai.
Duk da baka samu ganin ta ba, ka tsaya tsawon wajen wata 4. Ina kake kwana? Ya rayuwa take? Me ke tafiya?
Gaskiya na zo da kuɗi, na zo kuma da waya, amma saboda abubuwan da ke faruwa da abin da zan ci, kuɗi sun ƙare, wayan ma na siyar saboda ciki in samu abin da zan ci, ita ma kuɗin sun ƙare. Kuma yanzu dai kawai ana ɗan fafutukan a samu ƴar 500, 700 a samu a ci. To ina nan dai a zaune a cikin Zoo Road. Ina fatan Ubangiji Allah ya haɗa ni da ita kafin in tashi komawa.
Ya ƙalubalen rayuwa, misali kamar zama da yunwa da wasu abubuwa. Akwai waɗannan abubuwa?
Gaskiya akwai sosai ma, saboda wani lokacin ni ne ban karya ba daga safe har zuwa ƙarfe 10 na dare ba zan samu ba. Wani lokacin ma sai dai in sake kwana a haka, ba wanda zai ɗauka ya baka sai dai in ka nema. A haka ne dai nake samun ɗan laluba, wani lokacin in ci, wani lokacin ba zan ci ba. Amma ni dai na ƙwallafa wa raina in Allah ya yarda sai na ga Momee Gombe kafin in koma gida.
Da kuka yi waya da ita, ya wayar ku ta kasance? Me ya faru a wurin?
Gaskiya da muka yi waya da ita, ba wani dai na ji daɗin wayan sosai, na ji daɗin wayan da muka yi saboda ranar kwana na cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali. Ina jin yunwa ma ba na ji a lokacin. Ita ma na ji kamar ta ji daɗin wayan da muka yi.
Wane alƙawari ta ma a wayan da kuka yi?
Eh, alƙawarin da ta mun dai shine maganar da muka yi, sai ta ce in tura mata number account ɗina. To ni kuma bana da account, sai ta ce to sai ta dawo sai mu haɗu. Shine kawai abin da ya faru tsakaninmu.
Yanzu kwanaki nawa kenan da kuka yi wannan wayan? Ya kai tsawon wane lokaci kenan da kuka yi wannan maganar na cewa eh ta dawo za ta neme ka?
Gaskiya zai iya kai wa kamar kwanaki 8 haka.
Yanzu kwana 8 ma da kuka samu waya da ita zuwa yanzu.
Da muka samu waya da ita ba.
Ta ce ba ta nan.
Ba ta gari.
In ta dawo amma za ta neme ka.
Yauwa, in ta dawo kuma za mu haɗu da ita.
Ta san a inda kake zama?
A'a, ba ta san inda nake ba.
Ta tambaye ka ya kake ci gaba da gudanar da rayuwarka na kuɗi ko wani abu makamancin haka?
A'a, ba ta tambaye ni ba saboda wayan tamu ko ta minti 1 ma bai kai ba.
Haka.
Wanda ya haɗa ni da wayan sai.
Ana samun matasa su zo gari domin neman wani jarumi ko su gan shi ko wani abu makamancin haka.
Ƙwarai.
Inda daga bisani idan aka duba sai ka ga matashin nan ya zo ne domin ya ga wannan jarumin ko saboda kuɗi ko kuma wani saboda ɗaukaka ko wani abu makamancin haka. Kai ya za ka bayyana asalin ƙudurinka na son ganin Momee Gombe?
Gaskiya yanda nake son Momee Gombe ba zai ma taɓa bayyanuwa ba saboda son da nake mata ya wuce ma karan son da nake wa kaina ma, ni son da nake mata ya wuce son da nake wa kaina ma. Yanayin yanda nake son ta. Ina son ta ne tsakanina da Allah ko ina yin matan sosai.
Wani zai iya cewa kai namiji ne, duk da ita ta girme ka, amma son da kake mata na soyayya ne kamar na aure ko kuma wane irin so?
Ni kawai son ta ne Allah ya jefa mun a cikin zuciyata tsawon shekara 2 kenan. Ko da yaushe wayata ba za ka taɓa ganin wani abu ba sai dai nata, sai kuma nawa idan ba na ɗora wani abu in ba nata.
In ba nata ba. To yanzu misali idan yau aka ce ga ka ga Momee Gombe, me zai faru?
Gaskiya aka ce yau ga ni ga Momee Gombe, komai nawa ai ya zo ƙarshe kawai. Farin ciki ne ko da yaushe. Ko da gani ɗaya na mata, ko da na minti ɗaya ne, to fa ni burina ya cika. Ya gama cika saboda ita na zo gani kuma ita nake ji a zuciyata a ko da yaushe. In na tashi ita ce, in zan kwanta ita nake ji. Ko da yaushe tunanina Momee Gombe.
Yanda kake son ta ɗin nan, ba mamaki wani zai iya cewa a to in ka ganta ba za ka so a ce kun rabu ba. Amma a ƙudurinka yau idan ka samu ganin Momee Gombe, gobe me zai faru?
To gaskiya idan na ga Momee Gombe a yau, abin da zai faru, eh, idan na ganta kam ƙudurina ya gama cika. Dama ita na zo gani, kuma idan na ganta kam komai nawa shi kenan, sai dai in samu in tafi gida. A tabbatar da na ga Momee Gombe, yanda nake son ta, son da nake mata ya bayyana a gare ta.
Abokananka da suke ma dariya na can, idan yau ka ga Momee Gombe kuka samu kuka yi hoto kuka yi abubuwa, me za ka yi idan ka koma gida?
Ai idan na je gida, a magana gaskiya idan na je gida fa za a yi ni ma har su za a yi hoto da ni, a yi sauransu, ga hoto na ga na Momee Gombe, za su yi mamaki matuƙa. Za su yi mamaki, suna ɗauka na mahaukaci haka, ina yin kamar abin da ban sani ba. Ban sani ba ni abun a jinin jikina yake yanda nake son. Na tashi ni tunda na tashi na fara kallon waya ina yanayin ganin ta. To kawai ko da yaushe yanzu haka idan babu ita a fim bana kallon fim.
Tsawon wannan wata 4n da ka zo nan, iyayenka ya kuka ƙare da su batun ka taho, tun da kai ga ka nan yaro ne mai ƙarancin shekaru, ya aka yi har suka bar ka ka kai wannan lokacin?
To lokacin da na tashi zan zo Kano, gaskiya ce musu na yi kasuwa zan je. To da na je kasuwa kawai sai na gudo na taho Kano. Amma da na zo Kano sai na ɗaga waya na kira su na ce ni ina garin Kano, amma su mun afuwa su yafe mun, in Allah ya yarda da na ga Momee Gombe zan juya. Sai suka ce to ba damuwa, Allah ma albarka, sai ka kiyaye kanka.
To yanzu misali a ce wannan bidiyon yanzu haka Momee Gombe na kallon ka, me kake so ka gaya mata?
Gaskiya anti Momee Gombe, abin da zan gaya mata yanzu kan ba zai ma faɗu a nan ba, saboda yanda nake ji jikina yanzu wannan bidiyon ji nake kawai kamar gashi ina kallon ta ne. Ina jin farin ciki dukan yanayin jikina, ina cikin farin ciki nake ji.
Wane roƙo kake a gare ta na ta zo ta ganka?
Roƙon da nake yi wa anti Momee Gombe, ina roƙonta don Allah da Annabi, ina so in ganta mu haɗu da ita, ga ni ga ita, in ga face ɗin yanayin, in ganta kawai ta ganni ita ma kamar yadda nake ji a koda yaushe kamar ina tare da ita. Idan ina ganin hotunanta ko bidiyoyinta sai in ji kamar ga ni ga ita.